Sannan kuma kwamishinan shari'a na biyu a jihar Kano, Malam Ali Dan Abba, ya yi Allah wadai da kashe wani ladani a unguwar Hotoro da wani matashi ya yi, tare da yin kira da matasa da su daina bari ana amfani da su wajen aikata ba daidai ba domin cimma muradan wasu mutane. Malam Ali Dan Abba ya ce matasa su ne ƙashin bayan ci gaban duk wata al'umma a duniya, a don haka bai kamata a dinga amfani da su ana tauye gobensu ba ta hanyar aikata laifuka daban-daban.
To, farko muna Allah wadai da faruwar shi wannan abu, domin abu ne wanda yake mai taɓa zuciya. Yana da haɗari matuƙa ƙwarai a ce rayukan bayan Allah a dinga salwantar da su, wanda Allah yana kishin waɗannan bayi nasa, kuma ya ƙyamaci abin da zai sa a dinga zubar da jinannakin mutane. Ba a kashe rai inda ba da haƙƙi na musulunci ba. Don haka wannan abu mun yi Allah wadai da shi, kuma ba ma son ya sake faruwa. Wato daga ire-iren waɗannan abubuwan da suke faruwa ba wani abu ba ne, barin Allah ne da kuma son duniya da ya riga ya shige mutane. Akwai hubbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kuma mutum baya son ya mutu a cikin rayuwa, domin duk wanda ya yarda Allah zai tashe shi, zai masa hisabi, ba zai wa ɗan uwansa kisan gilla ba. Sannan kuma waɗannan abubuwan na ko ana neman mulki ko kuma wani matsayi ko kuma wani arziki, mutum sai ya ɗauka sai ya kashe rai har ya ciri wani abu a jikin ɗan adam tukunna, sannan zai amfani da shi ya zama abin da zai zama. Shin waɗanda suka zama harshakai a gidan duniya, sun yi arziki, sun yi kuɗi, mu ɗauka irin su Ƙaruna, wanda su sai ma an nemi ƙartin da za su ɗauki makullan kadarorin gidajensu, yau suna ina? Sun tafi, yanzu ya riga ya zamanto labari. Da yawa mu kanmu nan, misali irin su Alhaji Amin Ɗantata, yau suna ina? Allah ya karɓi rayuwarsu. Waɗanda suke kan ganiyar yanzu, ai ba irin wannan suka yi ba, irin su kamar Dangote da sauransu, ai ba irin wannan hanyar suka ba, amma gashi Allah ya musu arziki. Dan haka shi arziki, kamar yadda Allah ya faɗa, nasa ne, kuma wabtagu inda Allahir rizq, ku nemi arzikin a wajen Allah, shi kenan. Dan haka kuskure ne irin waɗannan abubuwan, kuma ba wani abu ne, kamar yadda muka faɗa ɗin, neman duniya ne yake kawo irin waɗannan abubuwan. Kuma ita duniya na mai kariya ce, ɗan ƙanƙanin lokaci ne, saboda haka shi kenan mutum ya tafi. Da haka abin da aka aikata ba daidai ba ne, kuma in Allah ya so ya yarda muna kan ɗaukan ɗamarar wato daƙile waɗannan abubuwa, domin yi kira daga dukkanin ladanai ya zama na kullum kowa zai fita ya zamanto cikin shirinsa. Kada ka zamanto lusari ko tozo abin nan sakare a cikin rayuwa. Addinin Musulunci bai yarda saboda haka ka zamanto sakare ba. Ka ɗauki shirinka na kare kanka, tunda ladanan nan suna fita tsakar dare ne domin ibadar Allah.